Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce shirye-shirye sun yi nisa wajen yiwuwar kai farmaki ta ƙasa a Lebanon. Yayin da rikici ke ƙara ƙazancewa tsakanin Isra'ila da Hezbollah, shugaba Biden na Amurka ya gargaɗin cewa yaƙi ka iya ɓarkewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi wa majalisar ministocinsa kwaskwarima da kuma sauya wasu sunan gaba kaɗan.
A yanzu ministoci sun yi shekara ɗaya da ɗan wani abu akan kujera, duk wani wanda yake wato zai iya aikin nan an gan shi, wanda kuma wataƙila an ɗora shi a inda ba nan ya dace da shi ba, shi ma an fuskanci haka.
Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU ta ƙara ɗeba wa gwamnatin ƙasar wa'adin makonni 2 akan ta cika alƙawuran da ta yi musu a baya.
Alamu sun nuna cewa gwamnati har yanzu ba a shirye take ba domin ta yi abin da ya kamata ta yi maganin matsalolin da suke addabar jami'o'in nan namu.
Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma kafin nan sai Zulaihat Abubakar Kibiya ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban rundunar sojin Isra'ila Herzi Halevi ya ce ana shirye-shiryen kai farmaki ta ƙasa a Lebanon. Laftanar Janar Halevi ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai wa dakarunsa, inda ya ce sojin sama za su ci gaba da yin lugudan wuta kan Hezbollah, yayin da dakarunsa ke shirin kai farmaki ta ƙasa da nufin mayar da mutanensu gidajensu a arewacin ƙasar. An sake ƙarin wasu dakaru a rundunar sojin Isra'ila. Ministan sufuri na Lebanon Ali Hami, kuma memba a sashen siyasa na ƙungiyar Hezbollah, ya ce suna yi wa duk wani farmaki kallo tamkar wasan yara. Sama da mutane 50 ne suka mutu yayin da ɗaruruwa suka jikkata sakamakon harin da Isra'ila take ci gaba da kaiwa Lebanon. Wani makami mai linzami da Isra'ila ta kama na daga cikin makaman da Hezbollah ta harba Isra'ila a wannan rana. Da farko ƙungiyar ta yi iƙirarin kaiwa hedikwatar hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad hari. Shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa yaƙi zai iya ɓallewa a faɗin Gabas ta Tsakiya, amma har yanzu akwai damar yarjejeniyar sulhu a Lebanon da Gaza. Rahotanni sun ce Amurka da Faransa na shirya wata yarjejeniyar wucin gadi don tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da taron gaggawa kan rikicin nan daga baya a birnin New York. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗin cewa al'amarin ya ɓaci, shi ko Firaministan Birtaniya Keir Starmer cewa ya yi akwai buƙatar dukkan ɓangarorin su ajiye makamansu.
Beirut, everybody's fleeing, and this is already a country in deep economic crisis.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira a Norway, Jan Egeland, yake cewa a Beirut kowa tserewa yake, dama ƙasar na fama da matsalar tattalin arziki, a don haka duk kayan more rayuwa za su durƙushe.
So all services will basically break down.
Ƙungiyar da ke goyon bayan Iran a Iraki ta ce ta kai hari birnin Eilat mai tashar jiragen ruwa na Isra'ila da jirage marasa matuƙa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani jirgin sojojinta ya kama jirgi maras matuƙi ɗaya, yayin da guda ya faɗi a yankin Eilat, sannan jami'an agajin gaggawa biyu sun jikkata. Wata ƙungiyar dakarun Hezbollah a Iraki ta yi kira da a ƙara kaiwa Isra'ila hare-hare. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Putin ya ce Rasha na da damar amfani da makaman nukiliya idan wata ƙasa ta tanka mata. Ya ƙara da cewa zagon ƙasa daga ƙasar da ba ta da makaman nukiliya wadda masu nukiliya ke goyon baya daidai yake da harin haɗin gwiwa. Ya wannan jawabi ne a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, kwana guda kafin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da shugaba Biden a Washington, inda ake sa rai za su tattauna buƙatar Kyiv ta amfani da makamai masu dogon zango a sansanin soji cikin Rasha.
Irin wannan lokaci a baya, Ukraine ta zargi Rasha da barazana da makaman nukiliya don hana ƙawayen Kyiv bayar da ƙarin tallafi. Hukumomin Iraki sun rataye mutane 21 da suka hada da mace guda. Karon farko da aka rataye mutane da dama lokaci guda a shekaru. Yawancinsu dai an same su da laifukan ta'addanci, yayin da aka samu matar da laifin kisan kai.
The sentences were carried out in Al Nasiriyah prison, 350 kilometers south of the capital, after all legal appeals were exhausted.
Wakilin BBC ya ce an zartar da hukunci ne a gidan yarin Al-Nasiriyya, kilomita 350 kudu daga babban birnin ƙasar, bayan ƙure matakan ɗaukaka ƙara, sannan shugaban ƙasar Abdullatif Rashid ya bayar da umarni. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Iraki ta ce an yankewa fiye da mutane 100 hukuncin kisa, yayin da aka yankewa wasu 300 hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku sakamakon samun su da safarar miyagun ƙwayoyi. A baya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da ƙaruwar kisan gilla a ƙasar ta Iraki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Zulaihat Abubakar Kibiya kenan ta karanto mana labaran duniya. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakil wasunku suka ji cikin labaran duniya, Shugaban rundunar sojin Isra'ila Herzi Halevi ya ce shirye-shirye sun yi nisa wajen yiwuwar kai farmaki ta ƙasa a Lebanon. Laftanar Janar Halevi ya bayyana haka ne a yayin wata ziyara da ya kai wa dakarunsa, inda ya ce sojojin sama za su ci gaba da yin lugudan wuta kan Hezbollah yayin da dakarunsa ke shirin kai samame ta ƙasa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A daidai lokacin da Isra'ila ke tunanin yaushe ne ko kuma ko ƙungiyar Hezbollah za ta yi amfani da makamanta masu linzami da ke cin dogon zango, sai suka samu nasarar harbo wani makami mai linzami mai cin dogon zango da aka harbo zuwa garin Tel Aviv. Duk da cewa an san cewa Isra'ilar za ta iya kawar da makami, amma al'amarin ya nuna Hezbollah babbar barazana ce. Isra'ila dai ta ce wannan shine karon farko da makami mai linzami na Hezbollah ya isa Tel Aviv. Hezbollah ta ce hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad ce ta kai wa hari, kuma wannan abu ne da zai iya ruruta wutar rikicin.
Ga wannan yanzu.
Hakan na zuwa ne a yayin da Isra'ila ta fara nuna alamu za ta aika dakarunta zuwa kudancin Lebanon. Hafsan sojojin ƙasar, Laftanar Janar Herzi Halevi, ya ce sojojin za su yi duk mai yiwuwa wurin mayar da 'yan Isra'ila da suka bar gidajensu zuwa garuruwansu da ke kan iyakar ƙasar ta arewaci.
והיום נמשיך. ואנחנו לא עוצרים, ממשיכים לתקוף וממשיכים לפגוע בהם בכל מקום, כי המטרה היא מטרה מאוד ברורה, להחזיר את תושבי הצפון בטוח.
A yau za mu ci gaba, ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai musu hari ta ko'ina.
כדי לעשות את זה, אנחנו מכינים את המהלך של התמרון.
Manufarmu a bayyane take, ita ce mu mayar da mazauna arewacin ƙasar zuwa gidajensu lafiya.
Mutane fiye da 600 ne, ciki har da mata da yara ƙanana, aka kashe a hare-haren Isra'ila a Lebanon a cikin 'yan kwanakin nan. Eva Homsy jami'a ce a wata ƙungiyar agaji a garin Marjayoun da ke kudu maso gabashin Lebanon, ta kuma yi ƙarin bayani akan halin da ake ciki a can.
People are not able to move from Marjayoun. The suppliers are not reaching the area since 22 of September.
Ta ce mutanen Marjayoun sun kasa barin yankin, kuma kayayyakin jin ƙai sun daina isowa yankin tun ranar 22 ga watan da muke ciki.
No medications, no food support. People don't have jobs, they don't have resources, they don't have money.
Babu magunguna, babu tallafin abinci, mutane ba su da aikin yi, ba su da kuɗi.
So they don't have money in their hands to be able to reach the goods and the services.
Shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya abu ne mai yiwuwa, amma har yanzu akwai damar yin sulhu a Lebanon da Gaza.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi wa majalisar ministocinsa kwaskwarima da kuma sauya wasu sunan gaba kaɗan. Fadar ta ce ministocin sun fi shekara guda bisa mukamansu, saboda haka yanzu duk wanda zai iya aiki an gan shi. Haka kuma duk wanda aka ɗora inda bai dace ba shi ma an fahimci hakan. Malam Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Duk da dai wannan gwamnati bata kai ma ko rabin zangonta na farko ba, wato ba a kai ko shekara 2 ba, amma akwai tunani wanda shi shugaban ƙasa yake da shi na ganin cewa domin ganin aiki ya tafi yadda ya kamata, dole sai ana yi ana dubawa ana ganin ina ne ake da matsala, su waye za a iya musu sauyi ko da sauyin wajen aiki ko kuma ma a sallame su a sauya su da wasu domin aiki ya tafi daidai. So wannan abu ne wanda shugaban ƙasa yake da aniyar yi.
Kuma in Allah ya yarda za a gabatar nan ba daɗewa ba.
To me yasa za a yi waɗannan sauye-sauye?
Tafiya ce wadda take da ta mutane da yawa, wanda wani lokaci sai ana cikin tafiya ɗin za a ga cewa akwai ko kuskure ko akwai wata tangarɗa ta wani ɓangare, wadda sai ana sauye-sauyen su ne za su ba da damar a toshe wasu gibi da aka gani ko kuma a ƙara ƙarfafar wani ɓangare na gwamnati. Idan kuma waɗanda aka ga ba sa yin abin da ya kamata, su kuma a cire su, domin kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa tun lokacin da aka rantsar da shi da kuma ma daga baya, na tuna lokacin da aka rantsar da ministoci, ya yi magana cewa domin shi aka zaɓa, don haka ba zai bari wasu su kawo tangarɗa wajen ƙoƙarinsa na gabatarwa da wato 'yan Najeriya aikin ci gaba yadda ya musu alƙawari ba.
To wasu za su iya alakanta hakan kamar da rashin kataɓus da aka lura ana samu. Me za ka ce kan haka?
Ba za a iya cewa wai ko akwai wani rashin kataɓus ba, bayan da za a yi a ce duk an tafi ko an zama an taru an zama ɗaya. Dole wani lokacin za ki ga akwai ko masu sakaci ko masu wasa da aiki ko kuma waɗanda watakila sakamakon wasu al'amura dai na yau da kullum ko kuma ba su ma fahimci inda aka saka su ɗin ba. To shi yasa a yanzu ministoci sun yi shekara ɗaya da ɗan wani abu akan kujera, duk wani wanda yake wato zai iya aikin nan an gan shi, wanda kuma watakila an ɗora shi a inda ba nan ya dace da shi ba, shi ma an fuskanci haka. To dama a ce ba a yi canjin ba shine matsala, amma yin canjin ba wai gazawa ba ne, shine ma nuna ƙwarewa.
To kamar waɗanne ma'aikatu ne ake sa ran wannan sauyi zai shafa?
Eh, ba za a iya cewa ga takamaimai inda za a yi canjin nan ba, tunda shi shugaban ƙasa shine yake da wuƙa da nama, kuma babu wanda zai iya a raran bakinsa ya ci masa albasa. Amma na tabbata idan aka yi haƙuri za a gani, idan ya tashi sanarwar za a ga ina ne za a yi sauye-sauyen.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta zargi gwamnan jihar Kogi ko kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ƙoƙarin ɓata mata suna sakamakon ƙarar da ya shigar yana zarginta da ƙoƙarin ɗaukar ransa saboda jami'anta sun yi yunƙurin kama shi kan zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake masa. EFCC ta ce gaban mai shari'a Emeka Enwaita ya kamata Yahaya Bello ya kai kansa, ba wai wasan ɓuya da jami'anta da kuma ƙoƙarin shafa mata kashin kaji ba. A ɗazu-ɗazun nan ne babbar kotun da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta ɗage shari'ar tsohon gwamnan na Kogi har zuwa 30 ga watan Oktoba mai zuwa. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar hukumar ta EFCC wanda mai magana da yawunta Dele Oyewale ya fitar ta ce hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba duk da zille-zillen da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello ke yi na ganin bai bayyana a gaban kotu ba don amsa tuhume-tuhumen da suke masa. EFCC dai ta nanata cewar za ta ci gaba da bin shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan na zargin halatta kuɗin haram, wanda kuma ita ce ƙarar da suka shigar a gaban kotu. Ta ce ta zaƙu ta ga Yahaya Bello ya bayyana a gaban kotun, inda su kuma za su gabatar da hujjojinsu kan babban laifin da suke zarginsa da aikatawa da za su taimaka wajen ganin shari'ar ta yi aikinta da kuma adalci ga dukkan ɓangarorin biyu. Sanarwar hukumar EFCC ɗin dai na zuwa ne bayan da wata kotun tarayya Abuja ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello zuwa ranar 30 ga watan Oktoban gobe na 2024. Mai shari'a Emeka White ne dai ya sanar da hakan bayan ɗaukaka ƙarar da Yahaya Bello ya zuwa kotun koli, yana mai neman ta yi hukunci kan umarnin kama shi da ƙaramar kotun ta yi a ranar 11 ga watan Afrilun da ya gabata. Sai dai a yayin zaman kotun wanda ya gudana a yau Laraba, an zabga muhawara tsakanin lauyoyin tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello da na hukumar EFCC. Lauyan Yahaya Bello MA Adoyi ya sanar da kotun cewar umarnin da ya bayar na tsare wanda yake karewa, wato Yahaya Bello, batu ne da ke gaban kotun kolin ƙasar. Sai dai lauyan hukumar EFCC Kemi Hero ta soki batun, tana mai cewar wanda ake zargi da wanda ke kare shi na neman mayar da kotu wajen wasan yara, inda ta nemi kotu da ta yi amfani da ƙarfin ikonta wajen hukunta lauyan wanda ake kara kan laifin raina kotu. Hukumar ta EFCC din dai na tuhumar Yahaya Bello ne da zargin halasta kuɗin haram da suka kai naira biliyan 80.2.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin zamu je jihar Borno Najeriya inda aka samu barkewar cutar kwalara a garin Maiduguri. Amma kafin nan bari mu je kan batun tilastawa matasan Afirka shiga fagen daga a Rasha. Inda yayin da Rasha ke ƙoƙarin ganin ta cike guraben sojojinta da aka kashe a yaƙin Ukraine da 'yan ƙasashen waje da kuma baƙi 'yan cirani. Rahotanni na cewa an yaudari wasu 'yan ƙasar Ghana su 14 da aka tura su fagen daga a cikin Ukraine. Da farko dai rahotanni sun nuna an tilasta wasu ɗalibai 'yan Afirka a can ƙasar ta Rasha shiga aikin soji, idan ba haka ba a ƙwace izinin su na zama ƙasar. Godwin Asediba ɗan jarida ne da ke bibiyar wannan labari na 'yan Ghana a birnin Accra, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani game da waɗanda aka yaudara ɗin.
Right. So due to the economic challenges here in Ghana, most youth would always want to seek opportunities abroad to be able to go there and make lives easier for themselves.
Sakamakon halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Ghana, matasa kan yi amfani da wannan.